Zuwa gare ka MC Malam Ibrahim Sharu Khan, ne ma fatan alkhairi a rayuwa da mutuwa. Bayan magana da na yi akan wasu kurakurai guda huɗu da ka yi a maganganunka, na gani ka yi following ɗina kuma na yi following ɗinka back, amma ne ma sallama cikin aminci da girmamawa. Ina jiran ka dawo min da amsa, sai kuma daga baya na lura ma na koma na ka yi unfollowing ɗina. Wato ka ma canza ra'ayina ka yi magana da ni, wanda na yi sha'awa ƙwarai da gaske a ce mun yi magana ɗin da kai, ba don komai ba saboda akwai abubuwa da wataƙila in aka baka shawara za su iya maka amfani duniya da lahira. Misali, ka kira kanka a matsayin kamar shugaban masoyan Annabi ne ko kuma masoya Annabi Foundation, kai ne kai dai kamar dai akwai wata ƙungiya ta masoya Annabi, kai ne shugabanta. Lallai akwai kana buƙatar kenan ka yi magana da mutanen da za su iya gaya ma gaskiya, su baka shawarwari. Duk da dama ita soyayya Annabi ba wai magana ce ta ka bayyana kanka a matsayin masoyin Annabi ba, ayyukanka ne za su tabbatar da cewa kai masoyin Annabi ne. Lokacin da ka yi following ɗina, na so a ce mun yi magana da kai, saboda akwai wani abu ma da na ga sai ka ɗauko sunan Annabi sai ka ce wai wannan ma ɗin ta farko, mimun ɗin nan tana nufin kaza, wannan ha'un ɗin tana nufin kaza, wannan mimun ɗin, wannan dalin ɗin, ka yi wani bayani wanda duk duniya a malamai, har malaman Khawarij, ba wanda ya riga ka yin wannan bayanin. Kai kaɗai ka samar da shi, ba a san a inda ya karanto shi ba. To kaga akwai wannan matsalar. Na biyu, ba na son in yi magana akan abin da ba shi da wani fa'ida, domin babu manufa ta a ce an tozartar da mutum ko kuma an kunyata ko wani abu makamancin wannan. Misali, ko Sheikh Musa Yusuf a Asadus Sunna da na ga yayi magana akan karatun Suratul Nabai da kai, amma wallahi ban ji daɗi ba, saboda comment ɗin da mutane suka dinga yi, na san dole ka gani kuma zaka je ka bincika malamai ka ga ina gyare-gyaren suke ka gyara. To in malami ya fito ya magana akan wannan karatun da kai, sai ya zama kamar ya kunyata ka, wanda ba da ba manufa a cikin hakan. Akwai abubuwa da ba zan faɗe su a nan ba. Ina fatan ka dawo da baya ka yi following ɗina in saƙon ya je zuwa gare ka, don mu yi magana ba aka shawarwari, domin soyayya Annabi ko haka babu aba ce mai kyau, aba fakewa ce. Amma dai akwai buƙatar wanda zai zama masoyin Annabi ya bar wasu abubuwa, kuma sai ya samar da wasu abubuwa, sai ya gyara wasu abubuwa ƙwarai da gaske. Ko a sunan ka ma ya kamata ka cire MC, don ban ga yadda za a yi a ce wannan sunan biyu ya haɗu ba, MC kuma malam. Ai wannan sunan biyu baya haɗuwa. Kamar a ce Malam Oga, ai baka taɓa jin Malam Oga ba. To akwai dai abubuwa da akwai buƙata.